Yaqulu allazina zalamu, sai azzalamai su ce: "Rabbana, ya Ubangijinmu, akhirna ila ajalin qarib, ka jinkita mu mana zuwa ga wani lokaci kusa, najib da'awataka, wallahi za mu amsa kiranka." Kaji abin da suke faɗi. "Wa nattabi'ir rusul, kuma wallahi za mu bi manzanninka. Awalam takunu," sai Allah sai ce musu: "Awalam takunu aqasamtum min qabl, da ba ku rantse ba, malakum min zawal, cewa in kun mutu ba za a tashe ku ba? Ko ba a yi haka da ku ba? Kun rantse kun ce ku kun ci banza. Waya za a yi azzalimi wai kuma haka suke tunanin. Wallahi duk wani azzalimi da ke zalunci, tunanin su ce a lahira ba labari. Wallahi sai dai ko wai bai faɗa maka a baki ba, wallahi zuciyar shi abin da ya kudurta kenan. Amma irin wannan zalunci jama'a, irin wannan zalunci, to wallahi ko ba su faɗa ba, ba su yarda cewa za ta shi kiyama ba. Galibin su irin wannan mugun zaluncin da suke, wallahi ba su yarda akwai kiyama ba. Allah ya ce: "A'a, ba kun faɗa ba, wasakantum fi masakin allazina zalamu, kuka zauna a inda azzalamai suke, an zalamu an fusan, wanda suka zalunci kawunan su, wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, kuma ya bayyana muku yadda muka yi da su, ya bayyana muku yadda muka yi da su Fir'auna, ya bayyana muku yadda muka yi da su Qaruna. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifa yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin." Ko ba haka Fir'auna yi ba? Haka suka fito suka yi zaluncin. Shi yasa Allah yake cewa: "Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil layl afala ta'qiluna." Allah yake gaya ma Qurayshawa, ya ce: "Ku ɗin nan fa da kuke karyata annabi, mutanen da suka wuce gabaninku, kun ga fa abin da aka musu, dan kuna wuce gidajensu, kufai ɗinsu, musbihina da safe, wa bil layli, da daddare kun dawo kasuwanci, kuna ganin wajen an gama da su, ba labarin su. Afala ta'qiluna, ba za ku hankalta ba?" Yanzu har zuwa yawon buɗe ido suke Misra. Azzalimai fa sun je yawon buɗe ido. Wannan buɗe ido Allah ya ce ai ko kuma a ɗauki aya. Sun je suna ɗaukan hoto a inda gawan Fir'auna yake a sauransu. Allah ya ce: "Wata bayyana lakum kaifa fa'alna bihim," ya bayyana muku yadda muka musu. Sannan Allah ya ce: "Wa darabna lakum al-amsal," mun buga muku misalai kala kala yadda muke gamawa da azzalimai. Shi sa Allah ya ce: "Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan fa ansha'na ba'da qauman akharina falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkuduna." Allah ce: "La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Qalu ya waylana inna kunna zalimin." Allah ce: "Fama zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin." Allah ya ce: "Wa kam qasamna min qaryatin," nawa ne alƙaryoyi muka karya ta duk girmanta, zalimatan, wanda suke azzalimai. Allah ya ce: "Wa ansha'ana ba'daha qauman akharina," muka gadar da ita ga wasu mutane, muka tsirar da wasu wayancan. Allah ya ce: "Falamma ahassu ba'sana," lokacin da suka ga azaban Musa taho, fa izahum minha yarkuduna, sai ga su kowa na tsira yana gudu. Allah ce: "La tarkudu, kar ku gudu, warji'u ila ma uftriftum fi, ku koma kan abin da kuke nemto akwai mana ni'imar da kuka tara, ku fita ku je ku koma ku ci gaba da jin daɗin ku, wa masakinikum la'allakum tus'alun. Sai su ce: "Qalu ya wailana inna kunna zalimina, kai can mu mun kasance azzalimai." Allah ce: "Fa ma zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum bi," Allah ya ce ba su gushe ba a cikin wannan kiraye-kiraye da suke.